Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina, kashi na 22. A ƙarshen kashi na 21 mun tsaya ne a inda Humaira da Anty Aliya suka zo gidan Inna Halima duba Aminatu, inda Humaira ta ce wa Aminatu akwai magana da za su yi ta sirri. Suka shiga cikin ɗayan ɗakin suna tattaunawa akan wanda yake neman auren Humaira. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Humaira ta jingina, na rasa dalilin wannan ɗanyen aiki. Na rasa abin da yake janyowa taɓarɓarewar zamantakewar auren baki ɗaya. Ni dai a nawa hangen ma'aurata sukan faɗawa auren ne kawai ba tare da binciken meye shi kanshi auren da abin da kalmar auren ya ƙunsa ba. Ma'ana sanin hidimomin da ke cikinsa, me suka sani da ƙirarin sha kan yaro, ka ba manya kashi, ka bar yaro yana kallon ka. Ma'ana wanda ya yi aure duk na neman yin auren da ɗawainiyar neman aiki, muhalli, ci da sha da haihuwa. Shi kuma wanda bai yi ba sai ya yi ta sha'awar yi yana ganin babu wani matsala, shi dai ya ga ya mallaki mace cikin gidansa. To amma duk da Annabin Rahama ya umarce mu da mu yi auren, maza nawa suka san sharuɗan da ke tattare da hakan? Na farko, Manzon Allah ya yi umarnin aure ga wanda yake da iko, ma'ana wanda zai iya ɗaukar takalihun auren. Ba mutum ya yi aure ya bar mace da takalihun ciyar da kanta. Ta harare ni, ni dai ci gaba da bayani. Na ɗan yi murmushin takaici. Gaskiya a faɗe ta komai ɗacinta ‘yar uwa, na san akwai irin. To ina mafita a nan? Na kalle ta. Duba nan, ni fa ba malama ba ce ba, in bayani kike so nemi malaman ƙwarai. Kina ganin ko muƙamin ɗaliba ban kai ba? Ta gyaɗa kai, na ji na yadda da zurfin tunaninki da kaifin hankalinki ne, ke nake saurare. Na sake jan numfashi kafin in ci gaba. Mafita na farko shine ma'aurata su san cewa aure ibada ce mai zaman kanta wanda za su samu sakamako duniya da lahira idan sun yi zaman auren yadda addinin Musulunci ya shar'anta juna, haƙuri, neman na kai, barin sa'insa ko jayayya na sa mace ta rinƙa gaggawar ba miji haƙuri da zarar saɓani ya shiga tsakaninsu. Don an ce durƙusawa wada ba ‘yar uwa kuma bai hana mutum ya miƙe da tsawonsa. Ta taɓa baki, tabɗijan. In dai nufinki waɗannan abubuwa da kika lissafo zai sa a zauna lafiya, akwai wuya. Kamar yaya? Na tambaya. Gani na yi babu abin da baki ba a cikinsu amma kika tashi a zero. Ƙarshenta sakamakon sakin da ake gudu ya biyo baya, sannan ki tsammanin in je in yi bayan ban ga ribar da kika ci ba? Na rinƙa kaɗa kai. Har kin bani tausayi wallahi. Ni kuwa na san abin da na yi ba ƙanƙanin lada zan samu wajen Allah ba. Ki bar batun Haruna, shi wannan jahilci ne ya yi masa tarnaƙaƙi a rayuwarsa. Duk da musguna min da ya yi, ina masa addu'ar kar ya mutu bai samu hasken ilimi ba. Ta sake taɓa baki, Minat ta ja sunana cikin burgewa. A naki hangen ma'aurata za su samu ingantaccen rayuwar aure muddin suka kiyaye sharuɗan da kika. Ina fatan hakan, musamman idan tun farkon auren ba a sa riya, ƙarya da hange-hange ba. Haƙuri da juriya da addu'a su zamo jigo. Kin san ni kaina ina jin takaicin riyan nan da iyayenmu ke yi, in ji Humaira. Na ce kin sani fa tun kan batun wasaki lokacin da ake neman aurena da inna ta ƙi yi, a kai wa Haruna ya fara rashin mutuncinsa. Kayan kamun amma uwata ba ta ranka ba. Humaira ta tuntsire da dariya. Wani aiki sai al'ada. To ai ni da Mahmud ya kawo min tarkacen kayan azuminsa, baba cewa yayi ya maida abinsa idan ba ya yi min kyauta ce don Allah ba ko kyautatawa ga wacce yake so ba. In har ya yi domin a kai masa kayan wasaki ne ya kwashe abinsa. Momi ma ta ce gaskiya ce, ita ma babu mai sa ta yawon sayan kulolin abinci da farantai. Fasa neman auren. Su baba sun burge ni wallahi.
Kin ga kuwa idan ma abin yi ne suna da halin yi, amma inda aka samu matsala mai hali da maras hali duk sai a taru sukuni. A yi ta bin al'ada da ba addini ne ya gindaya mana ba. Sannan abin haushi duk iyaye su gama wahalar auren ya zo bai zo ya yi ƙarko ba. To na ji malamai sun tashi suna ta wa'azi kan bid'o'in nan da mutane suka halasta wa kansu. Allah ya sa mu gane, mu rage wa kanmu don neman jidali. Amin ‘yar uwa. To yanzu dai kin ban go ahead in ce ya fito kenan? Ƙwarai mana, na amsa, amma kafin nan ki ɗauki sati guda ko biyu kina sallar nafila da karanta salatul istiƙara. Ki nemi zaɓin Allah kan auren. Duk abin da kika ji zuciyarki ta nutsu a kai shi ne alkhairi. Ni ma zan taya ki insha Allahu. Runguma ta ta yi tana faɗin, yauwa ‘yar uwata, ‘yar uwa ƙwarai, na gode sosai da shawarwari, zan bi duk abin da kika ce. To, Allah ya mana zaɓin alkhairi. Ashe su inna sun fito suna jiran mu. Sai da muka ji anti na faɗin, idan kun gama tsegumin ku fito mu tafi. Muka yi dariya yayin da muka fita muna riƙe da hannun juna muka raka su mota. Anti ta ce, shikenan ta tabbata Ummi a gidan Baba Haladu ko? Inna Halima ta yi dariya ta ce, sun kore ta, ta koma, yanzu wai kowa ita yake so a kan jaririn Jummai. Za ta ƙare musu can, in dai abu na gari suke shukawa zai fito kowa ya gani irin yabanyar da ya samu. Wasaki na nufin wani kaya da uwar ‘ya ke haɗawa a kai gidan mai neman auren ‘yarta bayan an tabbatar da shi aka tsayar matsayin miji, amma shi saurayi zai fara aiko da kayan kamun azumi ga budurwa irin su madara, bombita, ƙwai Lipton, suga da sauran tarkacen da suka sawwaƙa. Uwa za ta haɗa kuloli, tabarma, buta, farantai da dinner set ta aika wa manemin ‘yar. Shi ne ake kira wasaki, ko shi ya danganta ƙarfi-ƙarfi ne. Zamanmu da Inna Halima gwanin ban sha'awa, da yake ba ta da ‘ya mace, ji take tamkar ita ta haife ni, ni kuma ina mata ladabi da biyayya da duk wata kyautatawa da ta dace ‘ya ta gari ta yi wa iyaye. Na ɗauki ɗawainiyar komi na cikin gidan, na ɗora bisa kaina, hakan ya sa ta ji daɗi kullum tana sanya min albarka. Muna cikin haka na yi shawarar fara amsar wanki da guga na wasu maƙwabtanmu. Inna ta daka tsalle wuri ɗaya ta ce sam ba za ta saɓu ba, ba ta amince da wannan guguwar shawara ba a ganinta. Zuwansu ya Ubaida da Na'ila ya sa ta ƙara tayar da zancen wai su yi min magana. Na'ila ta fara, wanki, kamar ki, ya Minat ki ce kina sana'ar wanki da guga? Na kalle ta, har wata kama gare ni da ya wuce ni ɗin talaka ce ‘yar talakawan gaba da baya? Me ya illar wannan sana'ar tunda ba sata ba ce? Ya Ubaida ta ce, ba ta da illar komi, dacewa da ke ne dai ba ta yi ba. Ni kuwa a nawa hangen sai na ga girman kai rawanin tsiya ne ya Ubaida, kuma da nasu ai gara naka. Ko kun gwammace kullum ina zuwa ina roƙon ku taimaka min bayan Ubangiji na ya wadata ni da rai da lafiyar da zan iya tashi in nemi na kaina. Inna Halima ta ce, wahala ce ake gudun miki Amina. Na ƙyalƙyale da dariya, wahala fa kika ce inna. Har akwai aikin da zan yi ya wahalshe ni yanzu bayan wanda na hori da shi a gidan aurena? Ya Ubaida ta gyaɗa kai, ganin yadda kika kasance wancan lokacin ya sa muke son ki huta yanzu. Ga shi kin ce sati mai zuwa za ki fara zuwa makaranta. Na saki dariyar jin daɗi. Anti Aliya ta ce sun ɗauki saboda na cinye dukkanin tambayoyin gwaji da aka yi min. Ba ku ji yadda nake ji ba. Dole ki yi farin ciki ya Mina, mu ma muna taya ki. Ni ba domin kar ku ce na yi wauta ba, da na ce gara da aka yi haka. Haka me, ya Ubaida ta ce. Na'ila ta amsa, gara da aka mai da Ummi gidansu, kin ga sai ki yi karatunki a natse. Inna ta harare ta. Ni kuwa ban so ba wallahi, don ko ba komi jin ɗumin uwarta kusa da ita zai sa ta ƙara murmushin ƙarfin hali. Ni yanzu ina tunanin yadda za a yi a kai ta check up ne. To, ya Ubaida ta zaro idanu, kin ga sai da Faruk ya yi min tambayan nan, ya ce ya muka shirya batun rinƙa kai ta ganin likita. Tana gidan Baba Haladu. Sai a haƙura a sa wa sarautar Allah, tunda mun san bai yiwuwa a tafi a ɗauko ta musamman su ji maganar asibiti ko? Yana yiwuwa wallahi, Na'ila ta faɗi da kakkausan murya.
Duk muka mai da hankali gare ta. Ta ƙaƙa za mu mu ce musu su ba mu ita mu mai da ita asibiti bayan kin ga dagar da aka yi, in ji ƙanwar mahaifiyarmu. Wane ne ma zai tunkari gidansu yanzu? Ai mun riga mun yi hannun riga da su, faɗin ya Ubaida. Hmm, in ji Inna, Ubaida ba a rabu da zuri'ar Haladu ba, kuwa tunda akwai Ummi a tsakaninmu. Na'ila ta yanke magana, ni zan tafi in faɗa wa uwar goyonta halin da ake ciki. Na ga ita ba ta da matsala. Gaskiya ko a labarin da ke zuwa mana, Rabi'a kam ta riƙe amana babu tsangwama bare irin ƙyamar da wasu matan uba ke nuna wa 'ya'yan mijinsu, in ji ya Ubaida. Na ja numfashi, gaskiya babu laifi idan Na'ila ta gwada sa'arta mu ji yadda za a kwashe. Daga ƙarshe duk sun yi amanna cewa Na'ila ta ziyarci gidan Baba Haladu. Washe gari ranar Laraba, Na'ila ba ta isa gidan su Ummi ba sai da la'asar sakaliya, daidai lokacin da ta tabbatar matan gidan na nan a gindin suna shirin abincin dare, ta shiga ta yi sallama cikin mutunci. Gaba ɗaya suka juyo suna kallonta cike da mamaki da tuhumar me ya kawo ƙanwar Amina gidansu in ba neman fitina ba. Ta ƙarasa wajen su Gwaggo ta rusuna cikin ladabi. An yini lafiya? Gwaggo Habi ta fara amsawa cikin fara'a. Lafiya lau. Ya su Saratu da Aminatu? Kai Habi da neman zance, Amina da ta gama tona mana asiri kike rajin gani? Ladi ta caɓe, kamar kullum kuma fa cewa aka yi Baba Sani ya kore ta daga gidan shi. Kana tambayar mutum mana, ko babu komai Amina ta haihu cikin gidan nan. Gwaggo Habi ta maida wa Gwaggo Dudu martani. Na'ila ta miƙe tsaye ta kalli Ladi. Ni fa ba irin Amina ce da kuka rinƙa takawa ba. Sai me don kin jiyo tsegumi? Ke baki san mai gida a bakin kogi bai wanke hannu da ruwan fitsari ba? Rashin kunyarki ta zo gare ni, Ladi ta faɗi a hasale. Gwaggo Habi ta ce, ke Na'ila, faɗi me ke tafe da ke? Gwaggo Dudu ta gyaɗa kai. Allah dai ya yi mana maganin wannan bimbini. Ba tare da ta ƙara cewa komi ba, ta miƙe tsaye ta doshi ƙofar ɗakin Rabi'a ta yi sallama. Maraba, shigo daga ciki mana, cewar Rabi'a. Tana shiga cikin ɗakin ta sa hannu ta ɗauki Ummi da ke zaune bisa kan cinyar uwar goyonta tana mata wasa. Ita kuma tana wangala baki. Ta mai da hankalinta wajen Rabi'a cikin farin ciki ta ce, Ho, sannu da fama antin Ummi, gaskiya na ji daɗin ganinta gwanin ban sha'awa. Ta ji daɗi an yabe ta, Rabi'a ta ƙyalƙyale da dariya. Ummi ɗiyata ce Na'ila, idan na cuce ta me zan ƙaru da shi? Zuciyarki ne ke da kyau, Allah kuma ya baki ladan riƙo. Na zo maganar kai ta ganin likita ne, jibi ya za mu yi? To, in ji Rabi'a, akwai turka-turka tsakanina da tsohon can kenan. Baba Haladu kike nufi? Rabi'a ta gyaɗa kai. Ai wannan dattijo akwai kafiya da ɗaukar al'adu da tsauri. Ki duba ki ga yadda ya rinƙa batun Ummi da aljanu. Kafin a gangaro na gulbi da asibiti. Har ga Ummi yau ta samu lafiya, ya ji ya gani ya san maganin asibitin ne silar warkewar cutar da suka laƙaba wa aljanu. Har yanzu yana nan kan bakansa na rashin amincewa a je asibiti. Yanzu haka cikin rigimar da suke kenan da Jummai. Na'ila ta taɓa baki sai ya ji da aƙidarsa can. Don mu yanzu muka sanya hannun ragargaza ta muddin Ummi na numfashi a doron ƙasa. Ɗaga labulen ɗakin da Haruna ya yi ya sa kowaccensu ta kalli ƙofar. Yana shigowa idanunsa ƙyam a kan Na'ila, ita kuma sai da ta juyar da kai ta ce ina yini. Ni kuwa ba na ƙaunar mita da ɓacin rai irin na Amina. To me kuma za a ba ta ta aiko min ke wurinmu? Ko kallon arziki bai ishe ta ba, ta ce, batun mai da Ummi asibiti jibi na taho yi. Ya ja da baya kamar an ƙona shi da bakin wuta. Don Allah, rufa min asiri, in ba so kike baba ya tsine mini ba. Ke Rabi, baki faɗa mata irin takun saƙar da muka yi da shi har gobe ba? Wannan bata shafe ni ba, izini dai ni na zo nema. Kai ko ka yadda ko baka yadda ba babu yadda za ku yi, sai mun mai da ita asibiti. Balle ma da yardar za ki kai ta Na'ila. Haruna ya ji amsar da matarsa ta bayar kamar saukar aradu bisa kwanyarsa. Ya kalle ta a razane, ku ji min ƙarfin hali. Ke kike iko da ‘yata? Ikonka ne, amma tun da na ga ba za ka iya taɓuka komi ba, shi ya sa na zartas da hukuncin. Hmm, kina shige min hanci Rabi'a. Shiru da kau da kai da nake yi, ba tsoronki nake ji ba. Ta kwashe da dariya, to idan ba mutum ya zama namijin hoti ba ya rinƙa tagazawa mana.
Na'ila ta yi tsaye tana kallon yadda mace ke sarrafa Haruna da kakkausar kalamai kawai, amma bai da wani kataɓus, ko magana mai ƙarfi bai iya maida wa Rabi'a. Idan ta ɗaga harshe ya sassauta nashi. Duniya juyi-juyi, in ji kwaɗo da ya faɗa cikin ruwan zafi. Alhakin yayarta ce ke fitowa ɗaya bayan ɗaya, in har haka ne, awo Haruna ya shiga uku. Ta ja numfashi, ni na yi nan ina sauraron abin da kuka zartas. Tana fita Haruna ya kalli matarsa. Yanzu gaban wannan maras kunyar yarinyar kika zauna kina gardama da ni? Salon ta ƙunshe cikin zani ta je ta faɗa wa su Amina? Rabi'a ta bar wani sabon hali ka canza wanda Aminatu bata sani ba? Ko ni ba rigima da ke nake nema ba, yanzu ya za a yi da al'amarin nan da ya taso na asibiti? Ba ɓata lokaci ta amsa, ka shaida wa Baba gaskiya. Ya sa hannu ya rufe mata baki da sauri yana leƙa tsakar gida. Kai, shawararki ba ta yi ba. In dai ba so kike mahaifina da kaina in dumfare shi da maganar, lallai ban shirya zaman gidan haya ba. Saboda ka mai da gidan gado gida ba? Da kana da zuciya ya ci a ce ka mallaki naka muhallin. Kar ki kauce maganar da muke yi, hasali ma ni da gidan ubana ba ki isa ki hana min zama cikinsa ba. Rabi'a ta taɓa baki, ni kuwa zan ga ranar da za ku samu ci gaba, balle ku kai ga samun canjin rayuwa. Me kike nufi? Idan kai da ya dace ka rinƙa zama kana luras da mahaifinka illolin abin da yake yi, baka san kanka ba, yaushe ne zai fahimci rayuwa? Yaushe zai gane canza aƙidar da ya riƙe tun zamanin kaka da kakanni ba ci gaba ba ne ba? Shin wai so kike in dumfari Baba kai tsaye in faɗa masa za a koma da jikanyarsa asibiti? Kuma da goyon baya? Takaici ya lulluɓe ta, a taƙaice bai ma fahimci inda ta dosa ba. Tsaki ya fito daga bakinta. Mijin naki kike yi wa tsaki? Sai ka ce wata tsaka? Kina son shiga aljanna kuwa? Don an ce mace mai yi wa miji tsaki wuta za a jefa ta. Ta tuntsire da dariya. Allah ya gafarta Malam Haruna. In dai wuta ne tare za mu shige ta, don kai za ka riƙe hannuna idan ban yi hankali ba. Ya sa hannu biyu ya toshe kunnuwansa tare da tofar da miyau ya fallatsa mata a fuska. Ta yi hanzarin gogewa a fusace. Ka ga irin abin da na tsana, wani irin ƙazanta ne haka? Ko a jikin gogon ya saki dariya, ni wallahi tsiyata da ke kenan saurin hasala. A ce abu ƙalilan mace ta rinƙa hawa sai ka ce ana dahuwar dambu? Na tofar da miyon bakina ne kar ‘yan amin su amsa batun shigar mu wuta. Ta gyara Ummi da ke ta wasa tana ‘yan surutai na yara kafin ta ce, Haruna, ka tsai da hankalinka, ka nutsu ka dubi Ummi da kyau, ka faɗa min gaskiya, wane irin canji ka gani game da yanayin jikinta? Kamar ƙaƙa ya tambaya yana kallon ‘yarsa. Ina nufin, ka ga ta canza bayan an yi mata aikin asibiti? A, ƙwarai kuwa, kowa ya shaida haka. To, in haka ne kuwa ban ga dalilin da Baba zai hana a mayar da ita ganin likita ba, bayan shi kansa ya ga sauƙin da ta samu. Allah ya sa ga Rabi'a, halin shi ne baki sani ba? Ni ba ni da ikon amincewa abin da bai yarda da shi ba. Kai yanzu ba ka da shawara ko dabarar kanka sai wanda Baba ya zartas kenan? Sosai ya amsa a taƙaice tare da ɗaga kai sama kamar sakarai. Ta gyara zama, ba laifi, na ji naka, to saurare ni ka ji nawa. In Allah ya kai mu jibi da kaina zan ɗauki Ummi in kai wa Na'ila su kai ta asibiti, sai dai idan ni ma sakin nawa za ka yi kai da baban. Ya buɗe baki, ba huruminki ba ne ba, ba ki da iko da ‘yata don ba ke kika haife ta ba. Rabi'a ta yi ɗif wani abu marar daɗi ta ji ya tokari ƙirjinta dalilin furucin mijinta a gare ta. Nan take idanunta suka yi jajir, ta rintse su kana ta buɗe tana mai kallonsa cikin ɗacin rai ta fara faɗin. Kana faɗa wa Ubangiji na ne, ba da ni kake ba. Bai bari ta kammala ba ya hanzarin faɗin, na rantse da ƙabarin Shehu suɓutar baki na yi Rabi'a. Ta kalle shi, ya rage naka, amma ka rubuta ka ajiye duk ranar da ka sake yi min gorin haihuwa. Na gama riƙon ‘yarka tun da ka zama butulu maras godiyar Allah. Ya kasake yana zazzara idanu da ‘yan soshe-soshe. Me kika ce game da zancen Ummi? Ta yi wani irin wawan dariya. Na lura ka maishe ni maras zuciya. Je ka yi.
Ya juya ya fice. Waya ya zaro ya matsa lambobin abokinsa shakwaranniya Ila, ya ce yana neman shawararsa bayan ya faɗa masa halin da ake ciki. Har da taɓargazar da ya yi bai ɓoye masa ba. Ila ya ce, "Kana da matsala wallahi, sai ka rinƙa sakin magana kamar wanda ya ci ɗanyen kashi. Ka ga fa ba faɗa na kira ka yi min ba. Ka ji ra'ayina, gaskiya ina son a kai ta ta ci gaba da ganin likita. Ɗaya ɓangaren ina shakkar babu tantama kam yana jin ta bakinka akwai to ƙaƙa za mu yi?" Haruna ya tambayi amininsa a ƙagare. Ila ya ce, "Ni yanzu me zan ce maka ka yi kuwa, Haruna, bayan ba na son mu samu matsala ni da kai?" Wace irin matsala kuma? Haruna, sarkin mantuwa, to in maye ya manta, ai mai ɗa ba zai manta ba. Babu irin abin da baka ce ba da na ce za ni dubo Ummi a asibiti wancan lokacin. Haba dai Ila, gutsiri tsoman magana kamar wata mace. Wallahi ko a lokacin faɗi kawai na yi, amma na sani kana ƙaunata tabbas. Ila ya ce, "Ni kuwa a yanzu ba zan iya baka shawarar komi ba, ka zauna ka tattauna da zuciyarka, ka yi mai fushe ka." Cikin rashin jin daɗi Haruna ya ce, "Shikenan na ji, sai an jima." Maganar banza, in ji Ila bayan Haruna ya kashe wayarsa. Al'amari ya dame shi ya rasa wanda zai tunkara. Ya kwana ya yini haka nan yana tunanin mafita, ga Rabi'a ta canza masa fuska tun da ya mata gorin haihuwa. Shi kuma Ila ya ƙi ba shi goyon baya. Shawara ɗaya ta ci gaba da samun lafiya. Ranar Alhamis da ya fita da ita ya kama hanyar zuwa gidan Baba Sani. Ya isa babu kowa a ƙofar gidan, don haka ya matsa daga ciki ya buɗe baki ya yi sallama. Baba Sani ya amsa, ya fito. Murya Haruna nake ji? Baba kwan lahiya, ya gaishe shi. Yana fitowa ya tsaya yana kallonsa da Ummi a saɓe a kafaɗarsa tana bacci. Lafiya na ganka haka? Baba Sani ya tambaya. Na kawo ta ne don yau za a kai ta ganin. Kai da kanka Haladu ya san abin da ka aikata? Baba don Allah kar ka yadda ya ji zancen nan, domin kasada ce kawai na yi na kawo ta. Mamaki ya kama Baba Sani. Ho, ɗan neman nan, duk ranar da Haladu ya ji labarin nan, ban san ka ba. Wuce ka miƙa wa Na'ila ita su ƙarata can. Na'ila da ke cikin kicin tana dafa ruwan wanka, ta fito ta amshi Ummi bayan ta yi masa kallon mamaki. Ina suturarta ka kawo min ita haka zindir? Ta yi ƙorafi ba tare da ta tsaya gaishe shi ba. Haruna ya harare ta, duk gwanintar da na yi ba a gani ba? Saboda baka taɓa yi ba ne ba ya sa ban gane ta ba. Haruna ya gyaɗa kai. Ba musanyar miyau na zo yi ba. Ga ta nan da kun ƙare da asibitin ku maido ta gida tun kafin Baba ya ankare ba ta nan. Na'ila ta ce ba matsalar mu ba ce, ni zan fi son Baba Haladu ya san da maganar. To, ‘yar ta kife, ana neman yayyafa wa wuta ruwa, kina a kawo fetur a zuba. To tafi ki faɗa masa tunda fitinar kike nema. Na'ila, Inna Saratu ta kira ta, zo ki shirya ku wuce, kin tsaya kina ɗan banzan neman magana. Haruna ya ɗaga murya yana gaida tsohuwar surukuwar tasa. Ta amsa amma bata fito daga cikin ɗakin ba balle. Ya juya yana cewa Baba Sani, na wuce gida. To Allah ya kau da fitina Haruna ya amsa. A asibiti muka iske Hajiya Rahina, ita ma ta zo ganin likita. Na ji daɗin ganin yadda ta ɗan yi jiki, ta yi da yadda ta ga Ummi ma ta canza. Likita ya yi farin cikin ganin ci gaban da aka samu sosai. Na tsere girman kan Ummi ya ce babu abu mai daɗi gare su da ya wuce su yi aiki su ga maras lafiya ya yi sarai, shi ne nasara a gare su. Ƙarshe an ƙara bani shawarwarin yadda zan kula da ƙara kiyayewa da irin abincin da za ta ci. Ya ce da zarar zazzaɓi ya kama ta kar a yi sanya a kawo ta asibiti. Duk na amsa ba tare da shakka ko tunanin rashin kasancewarta a tare da tarnaƙaƙi wajen bin shawarwarin bokan turan ba. Hajiya Rahina ta riga mu gama ganin likita, sannan ta ce mu zo ta ajiye mu gida tukunna. Muna shiga mota ta umarci direbanta da ya wuce ya kai mu kai tsaye AGG Mall da ke kan titin makarantar Sultan Maccido. Muka kalli juna ni da Na'ila. Kafin in yi magana ta juyo.
Da yake ita tana kujerar gaba ne, mu uku muna zaune a baya. Ummi na riƙe da hannuna ta ce, "Jiya na yi neman antinki a waya ban samu ba, lafiya kuwa?" Na amsa, "Anti Aliya ta tafi Zamfara ne. Hajiya, wataƙila ta shige inda babu sabis ne sosai." Ta gyaɗa kai, "Allah ya dawo da ita lafiya. Za ki fara karatu ran Litinin mai zuwa ko?" Na amsa, "Insha Allahu." Bata sake cewa uffam ba don mun isa mall ɗin. Direba ya tsaya, ni dai ban yi niyyar fita ba. To idan ba neman zance ba, me za mu yi cikin AGG Mall? Ina muka ga kuɗin sayen koda sabulun wanka irin na wannan wurin? Hajiya da Hafsat suka fita. Na'ila ma ta kai hannu za ta ɓalla murfin mota ta fita. Na yi carab na riƙe mata hannu. "Ina za ki?" Na faɗi a hankali. "Zan shiga in ɗebe ƙwarƙwatan idanu." Na ce, "Za ki ga takaici kuwa." Hajiya Rahina ta ce, "Daɗi ya kama ƙanwata." Kafin in sake wani yunƙurin hana ta, ta huce ta bar ni zaune. Na ɗan yi jim kafin in bi sahunsu dole. Kai tsaye wajen inda ake sai da tufafin yara ta nufa, sannan ta kalli Hafsat da Na'ila ta ce, "Ku duba wa Ummi 'yan rigunan sawa masu kyau, don Allah, idan kun samu takalma ma na yara ku haɗa da su." Na'ila ta daka tsalle, "Ita dai wannan Ummin?" "Ita nake nufi Na'ila. Ai ke da Hafsat za ku iya yin zaɓen waɗanda suka dace da ita ko?" "Ƙwarai kuwa, kamar kala nawa za mu ɗauka?" Hafsat ce ta nemi ƙarin bayani. "Ku samar mata rabin dozin, na ga kamar rigar jikinta ta so ta yi mata kaɗan." Ta sake ba su umarni. Na kalle ta cikin jin nauyi na ce, "Da yake ba a hannuna take ba, ke kuma taho mu nufi can sashen ƙwalamar. Don yau kwaɗayi na ta dole na bi bayanta ina riƙe da kwandon zuba kaya tana ɗiban duk abin da take so. Tana zubawa a ciki. Bata tsaya nan ba muka nufi wajen kayan shafa da turaruka. Tun ina ƙiyasta yawan kuɗin da za ta kashe har na haƙura. Ban tashi sai da su Na'ila suka isko mu wajen biyan kuɗi. Na ga tsadaddun rigunan da suka jido wa Ummi. Na rinƙa kallon su ita da Hafsat ina musu ƙyafuce don in nuna musu kuskurensu, amma na lura Hajiyar ko a jikinta. Aka saka dukkan kayayyakin aka wallahi da na ga jimlar abin da za ta bayar sai da ‘yan hanjina suka kaɗa. Tabɗijan, ba tare da jin komai ba ta fito da kuɗin ta biya su. Ma'aikatan su ne suka kwashe sayayyar suka kai mota. Muna biye, su ma ta yi musu alkhairi. Direba ya ja mota ya nufi Kalhu don a zatanta ina zaune gidan baba ne. Mun isa ƙofar gidan mahaifina, ƙwalla suka ciko min ido. Kuma cikin hawaye na ce, "Na'ila, don Allah ki shiga ki ce wa Inna ta ɗan leƙo mu gaisa da ita mana." Na'ila ta ce, "Shigowa za ki yi Amina. Idan baba na nan fa?" Ta ce, "Ya yi faɗan shi ya gama, ya Amina, da ai ba za a ce shi kenan ba za ki rinƙa zuwa cikin gidanmu ba." Hajiya Rahina ta kalle ni cikin rashin fahimta. "Me ke faruwa da ke ne Aminatu?" "Ba komai Hajiya," na ba ta amsa ina share hawaye da hijabina. "Ya za ki ce babu komai? Korarta baba yayi ya ce ta bar masa gidan shi tunda ta kaso aurenta." Subhanallahi, Hajiya Rahina ta faɗi. Shi kuwa malam me yayi zafi haka, abu ba wuta ba. Ke Aminatu, fito mu shiga ciki in ga malam ɗin a bashi haƙuri. Gaba ɗaya suka shiga cikin gidan. Suka taras da Inna ta ɗauko buta za ta yi alwalar sallar azahar. Nan ta ajiye ta nufo su tana, "Maraba marabanku Hajiya cikin ranar nan." Hajiya Rahina ta yi murmushi. Ka dai ji Inna da wata magana, wanda za a turbuɗe cikin rami, zafin rana ai mai sauƙi ne. Inna ta ce, "Matsalata da Hajiya kenan, to Allah ya bamu da sauƙi." Inna ta shiga hidima da baƙinta ta ce, "Wani ikon Allah, yau sam ba mu dafa shinkafa ba Hajiya. Dambun acca da zogale na yi, ko za ki iya cin abincin namu?" Hajiya Rahina ta ce, "Alhamdulillah, kin biya ni kuwa, bari in gabatar da sallah ki ga ko zan iya ci ko ba zan iya ci ba." Na'ila ta kalli Hafsat, "Ke ma shi za ki ci ko in dafa mana indomi, don gaskiya ni ba zan ci dambun acca ba." Hafsat da take kamar sa'an Na'ila ta yi murmushi ta ce, "To mu yi sallah mu je mu yi dahuwar tare." Inna ta gyaɗa kai, "Allah ya kyauta." Muna idar da sallah na bi Inna kicin tana zuba abinci cikin kula ta kalle ni cikin damuwa.
Anya kuwa Hajiya ba tursasawa kanta za ta yi cin abincinmu ba? Kwantar da hankalinki Inna, wallahi za ta ci. Na zuba wa direba sannan na haɗa komi. Na dira tiran abincin a gabanta ina buɗe kula, ƙamshi mai daɗi ya fito. Hajiya ta gyara zama ta ce, har miyauna ya tsinke Aminatu. Inna ta kunno kai tana faɗin, gashi yau kwananmu 2 babu wutar lantarki sai ruwan randa, amma na aika a samo muku a bakin titi. Suna kunna injin wuta. Hajiya Rahina ta tauna dambu ta haɗiye har tana lumshe idanu ta ce, me yasa kike cika son matsawa kanki ne? Inna, ni da kika gani nan ba ni da damuwa, ni 'yar gargajiya ce. Aminatu, ɗebo mun in sha. Irin ƙamshin nan da ruwan randa ke yi nake so. Na ɗebo mata sannan na zauna ni ma muka zuba a kwano ɗaya muna ci tare da Inna. Nan ma Hajiyar ta kalle mu ta ɓata rai, oni aka nuna wa wariyar launin fata ƙiri-ƙiri kenan? Inna ta yi dariya, ko alama. Girmamawa ce dai, ta girgiza kai. Girmama baƙo ka zauna ku ci abinci tare ku yi hira. Mu ma tare za mu ci da Hafsat, in ji Na'ila. Suka zauna suna yafitar indomi da suka dafa. Na kalle su na ce, amma an bar ku a tasha yara, wallahi ba ku san daɗi ba. Hafsat ta ce, ya Minat, acca fa ba ta da wani ɗanɗano. Hajiya ta girgiza kai, ai ni yaran yanzu har tsoro suke bani. Ba ku iya sarrafa launin abinci na gargajiya. Ke ce miki aka yi ita accar haka ake dafa ta babu haɗe-haɗen da ake yi ta ba da ɗanɗano mai daɗi? Na gyara zama, ga misali a wannan dambun na Inna. Ta sa zogale, albasa, mai lawashi, tattasai da attaruhu. Ga kifinta na tarwaɗa, kayan ƙamshinta na gargajiya wato citta, kanumfari, har da ɗiyan miya. Ga abin sa girki ɗanɗano, me zai hana dambu daɗi kuwa? Banda haka an haɗa da ingantaccen abinci da kowanne jiki ke buƙata don ginawa da samun kuzari. Na ɗebo a cokali na miƙa wa Hafsat, ɗan ci wannan kaɗan ki ji ki ban labari. Ta karɓa ta cinye tana gyaɗa kai. Gaskiya Na'ila zan canza ƙwarya. Muka kwashe da dariya. Wane ke yarinya? Ki dai ci indomi da kuka girka. Tuba nake Hajiya, don Allah ‘yan mini kaɗan to. Na'ila ta matso, ni ma tunda kowa ya ci sai na ci. Kya kai shi in kaya ne, in ji Inna tana kallon Na'ila. Ƙyale ta kawai Inna, idan ba za ku iya ci a gargajiyance ba sai ki yi haɗin zamani. Ya za a haɗa ya Minat, in ji Hafsat.